واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Dukkan abin da ke cikin littafin nan na umarni, ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke ciki na hani, ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon nisantarsa. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya haramta mana rayuwa da shi da iyayenmu da malamanmu a gidan aljanna. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 43 a cikin babin da muka daɗe muna karatu, babi na 26, babu ma ja'a fi sifati idami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga darasi na 38 idan zan tuna har zuwa yau na 43 muna cikin babi da akalla karatu na nawa kenan yanzu? A abinda na uku ba. Tun daga na 38, yau na nawa muka ce? Yau 43. So kaga akalla karatu na biyar a cikin babin. 43 za mu tashi yau ko? Sati da ya gabata ina ganin 42 muka yi karatu insha Allah ta'ala. So wannan yake nuna mana cewa mun yi karatu akalla guda biyar a cikin babin. Ina yi zaton ya ma wuce haka ba. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Ina ga 38 ne muka fara babi din in zan tuna daidai ƙwarai da gaske. Yau nawa ga wata? 29 ko 30 ga wata ko 1 ga wata, duk dai wanda ya faru insha Allah ta'ala haka ne. Na san jiya mai alfarma sarkin musulmi ya bani sanarwa a fara duba wata ko? So amma ban samu labarin cewa an gani din ba, saboda hakkinsa ne ya ba da umarni kuma an gani a sanar. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Muna fatan yau shine zai zama darasi na ƙarshe a cikin babi din insha Allah. Inda nisan kwana sai mu shiga babi na 27 a karatu na gaba. حدثنا الحسين بن محمد البصري قال حدثنا الفضيل بن سليمان قال حدثني قائد مولى عبيد الله بن علي بن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حدثني عبيد الله بن علي عن جدته سلمى أن الحسن بن علي وابن عباس وابن جعفر أتوها فقالوا لها: اصنعي لنا طعاما مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحسن أكله. فقالت: يا بني، لا تشتهيه اليوم. قال: بلى، اصنعيه لنا. قال: فقامت فأخذت شيئا من شعير فطحنته ثم جعلته في قدر وصبت عليه شيئا من زيت ودقت الفلفل والتوابل فقربته إليهم فقالت: هذا مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحسن أكله. Wannan hadisi daga Al-Husayn bin Muhammad Al-Basri yace Al-Fudail bin Sulaiman ya ba mu labari, yace Qa'id Maula Abdullahi bin Ali bin Abi Rafi.
Kuma maula Rasulullah, wato wanda manzon Allah ya yanta, ya ba mu labari. Kala ya ce haddathani Ubaidullah ibn Ali, Ubaidullah ibn Ali ya ba mu labari, an jaddatihi Salma, daga kakarsa mai suna Salma. Anna al-Hasan ibn Ali, lalle al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib kenan, radiyallahu anhu, wa ibn Abbas, da Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, wa ibn Ja'far, da kuma ibn Ja'far radiyallahu anhu, atauha, duka suka zo gare ta. Faqalu laha, suka ce mata, isna'i lana ta'aman, ki mana abinci, mimma kana yu'jibu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wanda abincin yake da kaunuwa, yake burge manzon Allah tsira da abinci su tabbata a gare shi, wa yuhsinu akalahu, kuma yake son cin abincin. Faqalat, sai ta ce, ya bunai, ya kai ɗana, la tashtahihi al-yawm, ai a yau ba za ku yi kwaɗayin wannan abincin ba. Faqala, sai ya ce, bala isna'ihi lana, kawai ki dafa mana shi za mu ci. Kala ya ce faqamat, sai ta miƙe, fa akhadhat shay'an min sha'irin, sai ta ɗauki wani abu na sha'iri, fa tahanathu, sai ta ɗan niƙa shi, ta ɗan ɓarza shi kenan. Thumma ja'alathu fi qidrin, sai ta sanya a tukunya. Wa sabbat alaihi shay'an, sai ta zuba wani abu a kansa, min zaitin, na mai. Wa dakkatil fulful, ta kuma ɗan daka ɗan tatta ainihin barkwano, wa tawabil, da spices. Faqarrabatu ilaihim, sai ta matsar musu. Faqalat, sai ta ce, hadha mimma kana yu'jibu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wannan ya daga cikin abin da yake burge manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, wa yuhsinu akalahu, kuma yake sha'awan cinsa. Wannan hadisi ta ce suka zo suka same ta suka ce mata, isna'i lana ta'aman, ki mana abinci. Wace ce kenan? Kakarsa ita ce Salma. Na shi Ubaidullah bin Ali kenan kakarsa. Yawwa, shi Ubaidullah dan Ali, na bin Ali bin Hassan kenan. Suka ce isna'i lana ta'aman, ki dan dafa mana abinci, mimma kana yu'jibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake burge annabi tsira da aminci sabbata a gare shi. Anan Rasulullah shine maf'ulun bihi, wato abincin da yake burge shi. In an ce yake burgewa, shine yana daga cikin abincin da yake sha'awanci. Wa yuhsinu akalahu, kuma yake son ya ci abincin, wato abincin da ke burge shi yake commending dinsa, kuma yake son cin abincin. Mafhum? Tayyib. Faqalat, sai ta ce, ya bunai, ya kai ɗana ko ya ku ƴaƴana, saboda suna da yawa. Sai ta ce, la tashtahihi yau, a yau ba za ku yi sha'awar irin wannan abincin ba. Saboda me? Saboda nau'in abinci sun yawaita, kuma an samu abincin da ya fi irin na da daɗi matuƙa da gaske. So abin da yake da daɗi a wancan zamani nasa mai iya yiwa ne a wannan zamanin ku ba za ku yi sha'awarsa ba, saboda hatta ko abincin kansa shi ɗaya ne, hanyoyin sarrafa shi daga zamani zuwa zamani yana sabawa da juna. To in aka samu hanyar sarrafawa ta saba, to sai kaga abincin wani lokaci ya ƙara daɗi saboda ɗaura gindin zamani. Sai ta ce la tashtahi yau, wancan abinci da yake sha'awa a wancan zamani, a wannan zamani ba za ku yi sha'awansa ba, zai burge ko ba zai ba ku sha'awa ba. Faƙala, sai shi mai magana ya ce, isna'ihi, muna sha'awan kawai ki mana, in ji shi Alhassan bin Ali, kawai ki mana. Kala, sai ce faƙamar, sai ta miƙe ba musu. Fa akhadhat shay'an min sha'irin, sai ta ɗauki wani ɗan kaɗan daga cikin sha'ir. Fatahanatu, sai ta ɗan yi crushing ɗinsa, wato kamar a ɗan daddaka shi haka, ya ɗan faffashe. Kaga kenan na farko ba a ce an surfa shi ba, na biyu ba a ce an nika an tankaɗe ba. Kaga tun daga nan ka fahimci irin nau'in abincin. Yau idan ka waye gari a gida kai garajen ɗaukan sha'iri ka sa aka ma niƙa wa yara, ba a surfa ba, ba a tankaɗe ba, ba a jika shi ya sha ruwa ba, ka ba su, ba za su fahimce ka ba. Shi ne za ka ga an yi abinci sai ya kaman gabza. Maybe yanzu yawanci kalmar ma ba kowa ne a wurin yan zamani, wa ya san gabza? Wanda za ka gan shi a kwano wanda ka san shi kaɗai zai magana.
To shine abincin da yawanci za a zauna kawai, ita masarar ko geron ko dawan ko surfa ba a yi. Kawai za a je a niƙa ne ko a ɓarza a yi tuwon, kana ganin alamar ga dusan nan a cikin tuwon baro-baro tana kallon gidanka. Allah ya sa mu wanye lafiya. Tana ɗan kuroshin ɗinsa kawai, sun maja'alat fi kidirin, sai ta sanya wannan sha'irin a cikin tukunya. Wa sabbat alaihi shay'an min zaitin, sai ta ɗauko mai haka sai ta zuba a kai. Wa daqqatil fulful, sai ta ɗauko barkono ta ɗan barza shaka ta ɗan daddaka sai ta zuba a kai. Kaga an samu sha'iri da aka ɗan buga shi, aka samu ɗan mai da aka zuba, sai aka samu ɗan barkono haka da aka ɗan daka aka zuba. Wata wabil, sai ta ɗauko su ɗan spices da aka sani sai ta ɗan zuba a kai. Faƙarrabat ilayhim, kawai sai ta sauke sai ta ce to gashi dan ku ci. Ka fahimci abincin? Shi abincin tuwo ne ko miya ne ko gwate ne, ka fahimta? Ina fahimta, an fahimta kuwa? Shi abincin me sunansa wannan? Ga sha'iri, ga mai an ɗan zuba a kai, ga garin barkono an zuba, aka dan sa spices, me za a saka? Me za a kira shi da suna? Wani ya ce fate, amma ka ji ko maganar ruwa ba a ce a zuwa maka da yawa a cikin bayan ka. Dafa duka kuma na me? Wani dan uwa ya kamo hanya ya ce yana ga ya fi dace a ce kuskus. Ni sai na yadda da shi saboda ya fi kama wannan hanya din. Sai ta kawo musu. Faƙala, sai ta ce kana hadha mimma yu'jibu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Wannan iya daga cikin abincin da ke burge manzon Allah, tsira da abincin sabbata gare shi, wa yuhsinu akalahu, kuma yake son cin abincin. Saboda wancan zamani da bambanci da irin wannan zamani namu. Irin abincin da muka tashi muna ci a yarinta, gaskiya ta Allah, a yanzu yara ba za su iya ci ba. A da fan ana maganan iya abin sha'awa shine a yi maganan su yalo, a ɗan kawo mangwaro haka, a kawo rake, a kawo mazar ƙwaila, a kawo irin dankali na gida an dafa, a kawo goruba. Ba su ne irin abubuwan da ake ba? Akwai wanda ya tashi shekara 40 ko 50 bai ci goruba ba? Amma nan ka samu 'yan shekara 20 ko 30, wani ma bai taba ganin ta ba. Kuma ka bashi ba zai fahimta ba. Irin wannan ake ci. In an kai kololuwa za a ci daɗi, sai a riƙa maganar su ragadada. Ko kun manta ne? Da ko walima aka je ko fati na aure, ai kunun zaki ne da tsumi su ake yi. Ai soɓo ma daga baya aka fara shi. In ba wadata ta kai wadata ba, ina kake zuwa ka ga Mirinda? Ko Tim ko Tamtam. Duk waɗannan an ma manta da su. To sai wadata ta kai wadata tukunna ake iya ganin su. Amma a yanzu zamani ya kai mu waɗannan ba su ne yawanci abincin da ke burge yara ba. Sai dai su shawarma ko su pizza ko su burger. Ai waɗannan ake magana, su ice cream. Haka ne, mun kai kunun zaki ba su fahimta ba. Amma da kunun zakin ai isa ne. Mafhum? Tayyib, to wannan yasa in akwai rufin asiri zamani yakan canja. Sai ka ga abin da wani ya wuce bai samu ba na ni'ima, wani ya zo bayansa ya samu. Shi yasa wani lokaci Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu zai yi buɗe baki, zai ci abinci, sai ya tuna irin rayuwar su Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu da suka rasu a lokacin ana cikin kunci iyaka, sai fashe da kuka ya gagara cin abincin. Zai buɗe baki ce qutila Mus'ab bin Umair wa huwa khairun minna. In ghuttiya ra'suhu badat rijla wa in ghuttiya rijla badat ra'suhu. An kashe Mus'ab bin Umair, ya ce ni ina ga yafi mu alkhairi. A zamaninsa ko likafan da za a rufe shi ba a samu isasshe ba. In an rufe kansa kafa ta buɗe, in an buɗe kansa kafa ta, in an rufe kansa kafa ta buɗe, in an rufe kafa aka ja sai kan ya buɗe. Annabi ya ce ku rufe kan kawai, kafar ku zuba ganye a kai. Hatta likafani babu wadatacce da za a sa waɗannan manyan sahabbai radiyallahu anhu. Ya ce amma mu kuma yanzu da Allah ya ja zamani sai gashi an buɗe mana duniya. Yanzu har gashi nan wai zan yi buɗe baki da nama. Fa baka hatta taraka ta'am, sai fashe da kuka gagara cin abincin. Ya ce wa qad khashina an takuna hasanatuna qad ujjilat ilaina. Muna jin tsoron kada ya zama rabon mu na lahira ne muke cinyewa a duniya. Don ga 'yan uwanmu sun tafi ba samu komai a duniyan ba, to mu kuma gashi 'yan baya har an buɗa mana muna Cin nama. To kar fa mu yi rashin sa'a mu cinye rabon lahira a duniya tun ba mu je mu ba. Fa baka hatta taraka ta'am, sai fashe da kuka, ya ci abincin ma sai ya gagare shi. Wanda yake bayyana mana yana da hatsari wani lokaci kuma ni'ima ta yi yawa, saboda in ta yi yawa wani lokaci sai zama rabon lahirar da ake cinyewa a duniya. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Tun aka yi wasa sai a cinye duniyar lahira kuma a duniya. Shi yasa rayuwa in ta zama kullum wadata ne, tunda mutum ya tashi bai taba sanin babu ba, to akwai jarrabawa. Yasa ta fi daɗi, wata ran akwai, wata ran babu, wata ran ayi dariya, wata ran ayi kuka, wata ran farin ciki, wata bakin ciki. To shi ne ake wa mutum check and balance, sai ya daidaita, ya riƙa gane rayuwar ba gida ɗaya ba ne. Amma wani ya tashi gaba ɗaya bai san babu ba, to bil hakika akwai jarrabawa a cikin wannan rayuwa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan hadisi iya da hanyoyi, daga ciki dai shi Fudayl bin Sulaiman saduqun ne, amma yana da yawan rudani, mutum ne mai gaskiya amma iya da wahami, yana samun rudani a wajen haddasa. Da wanda ya sa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin Talkhis na Shama'il ya ce akwai illa cikin isnadi din a shafi na 100 na littafin sa, wallahu ta'ala a'lam. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن الأسود بن قيس عن نبيح العنزي عن جابر بن عبد الله قال: أتانا النبي صلى الله عليه وسلم في منزلنا فذبحنا له شاة، فقال: فكأنهم علموا أنا نحب اللحم. وفي الحديث قصة. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Ghailan, ya ce Abu Ahmad ya ba mu labari, قال حدثنا سفيان، سفيان بن سعيد الثوري رحمة الله عليه ya ba mu labari, عن الأسود بن قيس, daga Aswad dan Qais, عن نبيح العنزي, daga Nubayh al-Anazi, daga Jabir bin Abdullah, shine al-Ansari, mutumin garin Madina. Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya daga cikin manya-manyan sahabbai. Ya taɓa yin tafiya takanas ta garin Madina har ƙasar Misir akan hadisi ƙwaya ɗaya. Annabi sallallahu ya karantar da su da hadisin da shi da ɗan uwansa Abdullahi bin Unais. Yana son ya aiki da hadisin ya manta, kuma fiyayyen halitta ya bar duniya. Sai tuna babu wanda zai iya tunatar da shi wannan hadisi sai dan uwansa Abdullahi, kuma a lokacin ya koma ƙasar Misira. Jabir bin Abdullahi ya tashi ya nemi guziri, ya nemi doki ya hau, ya yi tafiyan wata guda tun daga Madina har Misira akan hadisi ƙwaya ɗaya. Wannan ya sa Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi cikin littafinsa na Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadisi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sai da Sahihul Bukhari, ya buɗe babi guda shine rahala Jabir bin Abdullah ila Abdullah ibn Unais masirata shaharin fi hadithin wahid. Jabir bin Abdullah tafiyan wata guda akan hadisi guda ɗaya. Dan uwansa na gida a Misir, aka ce kayi bako. Ya ce wa? Aka ce Jabir. Ya ce Jabir wani? Aka ce daga Madina. Jabir bin Abdullah aka ce na al-Ansari, na'am. Yana mamaki ya fito. Yana ƙoƙarin tarban bako, ya ce me ya kawo ka? Ya ce ai hadisin da nake so ka tunatar da shi. Yana tunatar da shi sai juya ya ce zan kama hanya in koma. Ka tsaya mana ka huta. Ya ce zan koma, abin da ya kawo ni kenan. Akan hadisi guda ɗaya tafiyan wata guda. Shi yasa yau Allah ta'ala ya sauwake mana ilimi da yawa, kuma abin tsoron shine ilimin ya yawaita amma aikin ya yi karanci. Iyayenmu da kakanninmu ba su samu yalwan ilimi na sunna irin yanzu ba, amma duk abin da suka karanta sun aikata shi. Wani lokaci ma hadisan na turmi ake karanta musu. Za a ɗauko Tanbihul Gafilin, su Tanqihul Qaulil Hadith, su Durratun Nasihin, ba a tuna ya inganta ko bai inganta ba, a yi ta dura musu, kuma wallahi haka suke aiki da shi. Haka kawai za su ne karin magana, zumunci a kafa yake. Babarka ne ko kakarka, da lafiya ba lafiya, duk inda aka yi rasuwa sai ta je ta, duk inda aka yi sai ta je barkatu. Wani zuwan ma in ta yi sai an daɗe ta saboda rashin lafiya, amma gobe an yi sai ta koma. Kuma duk yan uwanta na ƙauye babu email, babu text message, babu WhatsApp, ba Facebook, ba Twitter, babu waya, amma dukkaninsu ta san halin da suke ciki. Za ta tashi duk shekara sai ta je ta kai tsintsiya ne, ta ɗauki tsaba kaza ne, ta haɗa lalle ne, ta haɗa kaza da kaza ta kai musu. Amma yanzu akwai wadatan, akwai waya, mutum sai ya zauna da ɗan uwansa shaƙiƙi sai a shekara guda ba a yi magana ba, babu wata alaƙa. Bare kuma yan uwa da ke ƙauye baya ma sha'awa a ce yan uwansa ne, kada ya taɓa mutuncinsa. Yana ga acknowledging wannan mutumin ƙauyen ɗan uwansa ne, yana ga akwai matsala, bare kuma ya ziyarce shi. To yasa a zamanin su karatun da karanci, Amma sai Allah ya taimake su da yawan aiki. Yanzu akwai karatun, to aikin kuma shi ake buƙata. Duk kowa ya san zumunci wajibi ne, mutum nawa ke aikata? Mun kai matakin da masallaci, musamman irin masallaci a garuruwan, agogon masallaci sai an masa gida an kulle shi. Kuma ba wani babba ake tsoro ba, mu talakawan anguwa da muke sallah a nan mu ake tsoron. Takalmi in ka bari mai kyau a ƙofar masallaci, slippers, sai a ɗauke shi. Ka je garuruwa ka zauna ka gani. Mashin bai tsira ba, za a ɗauke shi. Masallaci kuma sallah aka zo, shi janareton da yake ba da sauti a kira sallah, shi ma sai an sa masa an ba daure shi, kuma babu laifin da yi. Shi a yi garajen barin sa mana. Wallahi ko kwana ya faru a gari a bakin kasuwa, an tada janin daga nesa, ana idar da sallah wani ya yanke wai sai ya ɗauki janareto ya gudu. Janareton masallaci bai tsira ba, agogon masallaci bai tsira ba, microphone ɗin masallaci sai an masa gida an kulle shi da kwado an ɓoye, kuma a nan ma ana kula. Sata a masallaci abu ɗaya ne ban ji an fara sata ba, shine makara. Bayan makara babu abin da ba ɗauka. Baba Garba ya ce wai tsoron makara ake ji, amma ka san cewa shekara 4 da ya wuce abin da aka samu namiji da namiji suna luwaɗi a cikin makara a masallaci. Luwaɗi, namiji da namiji suka yi luwaɗi a cikin masallaci, a makara aka same suna luwaɗi a tsaye a cikin da sun kafa da suna luwaɗi. To kaga ina maganin tsoro a nan? Shi yasa mu dage duk abin da muka karanta mu kwatanta aiki da shi. Amfanin karatu shi ne aiki da shi. Babu wanda yake annabi ko ma'asumi, za ka yi kuskure, zai yi kuskure, zan yi kuskure, amma mu ƙoƙari mu ga yau din mu tafi jiya, gobe mu muna fatan tafi yau. To duk rayuwar da ya zama kusancin ka ga Allah karuwa yake ba raguwa yake ba. A duk lokacin da ka duka ke karuwa, to insha Allah ta'ala an yi nasara. Amma hatsari ne a waye gari ya zama jiyan ka tafi yau ɗinka, kuma gobenka a waye gari a ce kuma yau ta fita, to al'amari ya lalace. Shine kullun lalace ake ba karuwa kyau ake ba. Allah ta'ala ya taimake mu ya sa mu wace lafiya. Ba ka Jabir bin Abdullah akan hadisi da ya tafiyan wata guda. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala wata ya fito a gidansa, wani yayi laifi na kazafi, za a masa bulala 80 akan kazafi, sai ya gudu. Shi kuma wani balarabin kawai ya zo bai san mai laifi ne a zaune a wuri ya gudu ba, shi sai zauna a wurin. Imamu Malik na fitowa sai ya ga wanda ya zo shi ba kauye ya ɗauka shi ne mai laifi, sa a kama shi aka masa bulala 80 na kazafi. Sai ya ce masa je ka, sai ya ce in je ina? Sai ce ba kai kai kazafi ta shi ba shi yayi ba, kuma ka bari aka dake ka. Ya ce to ai daman na zo neman ilimi na ɗauka sharadi ne sai an dake ni a cikin bashi. Imamu Malik ya bashi haƙuri, aka yi ta jannansa, aka ce me ya kawo ka? Ya ce na zo koyon hadisi ne, a koya mun guda ɗaya da zan yi aiki da shi. Imamu Malik rahimahullah ya bashi hadisi ɗaya, sai ya ce to je ka. Ya ce na amince zan zauna a gidanka duk wayewan gari a mun bulala 80 a bani hadisi guda ɗaya. Amma yau ilimin da sauƙi, a wayar kama a WhatsApp ma ana tura maka wa'azi. Kana zaune a WhatsApp sai ka buɗe, sai ga wata matsala ta ilimi mai tsada a cikin minti 1 ko 2 ko 3 wani malami ya yi magana gamsasshiya an turo maka. A Facebook kana jin wa'azi, YouTube ka ka ji wa'azi, TV wa'azi, kana kunna rediyon motar sai ka ji wa'azi. Wa'azin ma kana ji wani yaren ma baka san wane yare ba ne, sai an ji aya ko hadisi sai ka ji. Duk wannan ni'ima ce ta mana yawa, Allah ta'ala ya sauwake mana. Yawan wa'azin nan da muke ji da ba haka ba ne. Ya mafiya yawa da gidajen rediyo sai ka ji wa'azin sau ɗaya ne a sati, sai dai a yi ta waƙe. Su ake sawa waƙar Shata, waƙar Ɗan Anace, waƙar wani, ba su ake ji ba da? Yaushe ake jin wa'azin? To ya dace mu gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana da ƙara aiki da abin da ya umarce mu yi. Abin da Qur'ani ya ce mu yi mu yi, abin da sunna ta karantar da mu mu aikata. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Jabir bin Abdullah ya ce qala atana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi manzilina. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya zo gidanmu. Gidan wa kenan? Gidan Jabir bin Abdullah da iyalansa. Yace fa dhabahna lahu shatan, sai muka yanka masa akuya. Wanda yake tabbatarwa cewa asali akwai khilafiya na malamai, shin ya halatta ayi bako amar yanka ko bai halatta ba? Matukar an yi ne a karɓe shi don Allah aka yi wa bako yankan dabba, ya dace da sunna.
Saboda karɓan bako wajibi ne a musulunci. Duk iya gwargwadon abin da Allah ya baka hali ka kyautata wa bako, wannan ibada ce mai matuƙar muhimmanci. To fiyayyen halitta zo gidan Jabir bin Abdullah, sai ya ce fadhabahna lahu shatan, sai muka yanka masa lafiyayyar akuya. Faqala, sai ce ka annahum, kai ka ce su, alimu, sun sani, anna, lalle mu, nuhibbul lahama, muna son nama. Annabi ce kai kamar sun gane cewa muna son nama, saboda bisa ga ɗabi'ar ɗan adam yana son nama. Wanda ta ce ɗabi'a, saboda shi sa in abinci ya kai abinci ana samun nama a cikinsa. In dai abinci ya kai abinci, to za a ga an sarrafa wani ɓangaren nama an kawo shi. Shi yasa ya ce wa fil hadithi qissa, a cikin hadisin akwai kissa. Kissar kuma Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu yake cewa na ji in nemi taimakon fiyayyen halitta akan mahaifina da ake bin sa bashi. Sai ce mun bari, ba damuwa, zan kawo maka ziyara gida, in na zo gidanka ziyara za mu yi magana. Wanda yake bayyana iya da kyau malami ya riƙa ziyartar ɗalibansa daga lokaci zuwa lokaci in dama ta samu, in akwai fursa babu laifi a yi haka. Yana da kyau daga lokaci zuwa lokaci, wani bai tsammani sai ya ganka a gidansa. Annabi ya je gidan Jabir, yana zuwa sai Jabir ce matarsa, na san ki da yawan tambaya da matsarwa, da Allah ki yi haƙuri, annabi ya zo mana ziyara, kar mu takura shi a yau, kawai mu bashi yanzu ya zo, abin da ya kawo shi mu yi magana da. Sai ta ce babu damuwa. Me ke faruwa kawai? Ya ce da ya zo sai muka yanka masa wannan akuya. Akuya ce lafiyayya dajiyan kana ma'ana, wacce take tare da mu. Ya ce Jabir, ya ce yana zuwa annabi sai ce ya Jabir, ka annakum araftum hubbana lil laham. Annabi ya ce Jabir, kamar ba kun san muna son nama, kamar kun gane ina kwaɗayin nama. Wannan ba na kasu ba ne mutum ya ce iya son ya ci nama ko yana son kaza, akwai hali a ci. Laifin ɗaya ne, shine a ɗauka cewa za a sami Allah don a ji daɗi. Amma idan daɗi ya zo ta hanyar halal, abu ne wanda yake mai kyau. Me ke faruwa? Ya ce lokacin da manzo Allah ya fita zai tafi, sai mata na ce salli alayya ya rasulullah, manzo Allah mana mu ma addu'a mana, muna roƙon addu'a. Sai ta roƙe shi, ta ce manzo Allah mana addu'a mana. Sai annabi ya ce Allahumma salli alaihim, sai ya musu addu'a. Shine mijinta ya ce ban hana ki masa magana ba, ban ce karki matsa bar ba. Ta ce annabi zai zo gidan mai fita ba mu roƙi addu'a ba ne, ba za mu yi tawassuli da addu'a saboda wannan ai ba wata tambaya ne ba, roƙon addu'a kan wannan ya dace ya shigo ya tafi ne mu bari haka, ai abu ne ya zo har gida sai ka ci ribarsa. Ce da haka shine nace amma ai ban yi wani tambaya ba, sai nace annabi a mana addu'a. Shine ya ce Allahumma salli alaihim. Tace to yanzu ba mu ci riba ba, inda na yi shiru shikenan da ba yi asara ba, da me ya ragu da ya ce Allahumma salli alaihim, ai mu muka karu. To shi ne yasa ya ce wa fil hadithi qissa, wanda ita ce kissar da yake nufi, bai kawo cikakken hadisin ba, yana ishara ne kawai zuwa gare ta. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Kissar tana da tsawo, akwai ta a cikin Musnad na Imam Ahmad rahmatullahi alaihi, hadisi na 14245. Na haddathana Ibn Abi Umar, sannan kuma hadisin ingantacce ne shi ma wannan. Idan muka duba cikin Talkhis na Shama'il Sheikh Muhammad Nasir Molla a shafi na 100 ƙarƙashin wancan hadisin ya tabbatar da cewa wannan hadisin ya da kyau. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الله بن محمد بن عقيل أنه سمع جابرا قال قال سفيان وحدثنا محمد بن المنكدر عن جابر قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا معه فدخل على امرأة من الأنصار فذبحت له شاة فأكل منها وأتته بقناء من رطب فأكل منه ثم توضأ للظهر وصلى ثم انصرف فأتته بألالة من ألالة الشاة فأكل ثم صلى العصر ولم يتوضأ. Wannan hadisi ya zo daga Ibnu Abi Umar qala haddathana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba mu labari, qala haddathana Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil, Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil ya ba mu labari annahu lalle shi sami'a Jabiran, ya ji Jabir ibn Abdullah ya ce, qala sai ya ce qala Sufyan, Sufyan kuma ya ce, wannan ya kawo wani hanyar hadisin sai koma kuma ya kawo wata hanya. Shine abin da ake cewa at-tahawul a wurin malaman hadisi. Shine an kawo wani hanya sai a ce sai a wuce. Shine an yi tahawuli min isnadin ila isnadin akhar. Shine a ruwaito matani ɗaya amma bi isnadai, da isnadi guda biyu. A kawo ɗaya sai a yi tahawuli a kawo guda ɗaya. To a nan wurin an kawo matanin shi ɗaya ne, wato asalin content na hadisin saƙon ɗaya ne, amma iya da hanyoyi guda biyu. Hikimar kawo biyu shine ɗaya na ƙara wa ɗaya ƙarfi. Mafhum?
Tayyib. Don haka ya ce Sufyan ya bamu labari, wa haddathana Muhammad ibn al-Munkadir. Haka Muhammad ibn al-Munkadir rahimahullahu ta'ala ya bamu labari. Muhammad ibn al-Munkadir iya daga cikin tabi'ai da suka tu a gaban sahabbai a Madina. Shi ne ke cewa wata rana an yi fari a garin Madina, aka yi rashin ruwa matuƙa da gaske. Muka yi ta addu'a Allah ya bamu ruwa, ruwa bai sauko ba. Ya ce ina zaune a masallaci wata rana, sai wani mutum ya shigo, ina ganin sa kaman ba ƙauye ba kowa ba, bai san ina cikin masallacin ba, da hantsi haka sai matsa gaba sai ya nafila a sahun farko, ni kuma na dawo bayansa na zauna. Sai jira cewa ya Allah, mutanen garin Annabi Muhammadu annabinka sun roƙe ka ruwa, Allah baka ba su ruwa ba, wallahi Allah sai ka yi ruwa yanzu, wallahi Allah sai ka musu ruwa, wallahi nace sai ka yi. Ya ce sai ce wannan wani mahaukaci ne ka ce wallahi Allah sai ya yi. Ya ce yana addu'ar kuma bai rufe bakinsa ba sai ruwa ya sauko. Shine rubba ash'ath akbar law aqsama ala Allah la abarra. Za ka ga mutum ba kowa ba ne, in ma ya zo ƙofa koransa ake, amma a wurin Allah mai daraja ne. Idan ya yi rantsuwa don Allah ya barrantar da rantsuwarsa, in ya ce wallahi yau za a yi kaza, sai Allah ya sa a yi abun don kada kafara ta kama shi. Kawai sai ya ce wallahi Allah sai ka yi ruwa, ya ce kuma wallahi sai ruwan ya sauko. Ya ce ya gama sai ya tashi sai ya tafi gida, ni kuma sai ina bin sa baya baya, saboda me? Ka san su da wayo, sun fahimci wannan mutumin Allah yana son sai yana karɓar addu'arsa, to gara a riƙa zuwa wajensa ana ne baran addu'a. Dan kana da matsala sai ka dace aka rama kallon an taimaka mana da haka ake yi. Su kuma ba su san bayyana kansu. Yana zuwa gida ya shiga, ya ce da na ga inda ya shiga sai na dawo. La'asar azhar ta sai ya fito ya sallah, yana azhar ya tafi sai ya ƙara bin sa, na ga ya ƙara koma gidan, na ce to na gane, na samu lambar yanzu. Ya ce can daga baya washe gari sai in je mar, ina zuwa sai same shi a ƙofar gida da safe, ashe ba duku ne, yana ta aikin fata, yana ga yana salamu alaikum, ya tare ni ya ce ka zo a maka aikin dukanci ne? Na ce a'a ban zo dukanci ba, na zo dan neman wani taimako ne. Ya ce bismillah bismillah, faɗi me kake so? Ya ce na ga ka shigo masallaci jiya ka yi addu'a, na ɗauka kai mahaukaci ne, kuma sai na ga Allah ya ruwa. Ya ce sai na ga hankalinsa ya tashi. Me damuwarsa? Wai har yanzu ya yi addu'a da har wani ya ga sirrinsa tsakaninsa da Allahnsa, wanda shi ya ɓoye bai san wani ya gani, har wani ya gani. Ya ce na ga hankalinsa ya tashi. Me dalili har na ga aikin da ya ɓoye? Saboda bai so a gane aikinsa yana karɓuwa, kada aikin ya ɓaci. Ya ce na ba shi haƙuri da ƙyar sai na gudu. La'asar bai zo ba, azahar bai zo ba, la'asar bai zo ba, magariba bai zo ba. Bayan kwanaki da yawa na ga bai zuwa, sai ɗauka ya canja masallaci da sai jin ba shi haƙuri. Na je sa mutanen gidan na ce ina wani, suka ce ai kai ne ran nan ka zo fa. Ya ce eh haka ne, tun da ka zo kuka yi magana hankalinsa ya tashi, ba mu san me ya faru ba. Ya shigo gidan ne ya tattara kayan sai gudu, har yau babu labarinsa. Wai yana tsoron ya yi rayuwa a wani garin da wani ya san Allah na karɓar addu'arsa, kada ya ci shi ne ya ji girman kai ma kama shi, yake tsoro gare ya koma inda ba wanda ya san shi. Wata niyyar sai a Allah ya shirye mu. Wallahi a yau wani ya samu wannan darajar zai fara yin receipt ne. Wallahi zai ga an sa office of du'a, office of supplication. In matsalar ka kaza ce 50,000, in kaza ne 100,000, in kaza ne miliyan kaza, sai ka yanki receipt kuma wallahi sai ka bi layi. Ba ka ke ba? Da sai da receipt sai a ce ai wajen wani ne shi ga yawo jini na wuce ne ya sai ce to ba damuwa za a maka, amma akwai layi, ka ba mu zuwa wata ne ka je ka yanki receipt tukunna. Amma su addu'ar ta fi sabilillahi ma sun yi ba su a san suna yi, Allah ya karɓa. Shi Muhammad bin Munkadir mai biyayya ne wa mahaifiyarsa. Idan ta tashi za ta kwanta da dare, ta ci abinci ta kwanta, sai ya zo bakin gadonta sai ya bata kumatunsa, sai ya ce baba ki taka kumatun ki riƙa tada kafar ki da shi. Sai ta taka kumatun. Tana zaune har za ta yi bacci, ta ce zan kwanta, sai ta koma ta kwanta, sai ya zauna a bakin gado yana kula da ita, yana mata matsa, yana kula da ita har ta yi bacci. Idan ta juya tana bacci sai ya ambaci Allah, dan ta tana ta ambata, sai ya zo ya ce ko kina buƙatar ruwa ne, ko za ki zaga ne ki tsuguna an raka ki. Haka yake kwana sai asuba ta yi sai ya fita. Abokinsa shi kuma Abdullahi sai je kwana yana kiyamun laili. Ya ce wallahi kwana yake kiyamun laili, kuma ina kwana ina yau baba hidima. Ya ce amma ban taɓa sha'awa rana ɗaya a duniya ina ma a ce ni nake aikinsa in bar nawa bai ce ba na sha'awa, wannan aikin da nake baba ta fi kiyamun laili ni a wurina.
Kawai ya kula da ita har komai take so har asuba ta yi, ya ce ya fi kiyamun laili. Sai gari ya waye ta gama komai ta tashi, sai ce to bari in je in kwanta. Allah ya rufa mana asiri. An Jabir, Jabir ya ce, kale ya ce, kharaja Rasulullah wa ana ma'ahu. Manzon Allah ya fito ina tare da shi. Fa dakhala ala imra'atin min al-ansar. Sai shiga wajen wata mace daga cikin al-ansar. Fa dhabahat lahu shatan, sai ta yanka masa akuya. Fa akala minha, sai ya ci daga naman akuya din. Kamar yadda muka sani yana ƙaunar naman akuya. Wa atatu, sai ta zo masa bi qina'in min rutabin, da tray. Qina shine tray ko faranti, min rutabin, wanda a cikinsa akwai dibino wanda yake danye danye, fresh dibino kenan. Fa akala min, sai ya ci daga dibino din. Thumma tawadda li dhuhri wa salla, sai yayi alwala dan azhar, sai yayi sallah. Wato ya ci nama kuma ya ci dibino, sai yayi alwala, sai ya sallah. Thumma saraf, bayan yayi sallah sai ya ƙara koma wajen zamansa. Fa'atan, sai ta ƙara zuwa masa bi ulalatin min ulalati shat. Kalmar ulala shine baqiyatun min lahmi shat. Sai ta zo masa da sauran naman akuyan da ya ci na farko. Fa akala, sai ya ci. Thumma salla al-asr, sai ya sallar al-asr, wa lam yatawadda, amma bai sake alwala ba. Alwalan farko da yayi, inda ya tsaya a wurin, da malamai sun shiga babin ijtihadi na cewa shin naman akuya yana warware alwala ko baya warwarewa. Amma tun da ya sake cin naman akuya yayi la'asar bai sake alwala ba, wannan ke bayyana cin naman akuya baya warware alwala. To da haka alwalan farko ya yi ta ne don jaddadawa ko abin da ya kama da wannan, saboda ya halatta kana da alwala ka sake yin wata, a sunna ya tabbata. Kuma akwai hadisi da ke bayyana falalan yawan zama da alwala da kuma ƙoƙarin mutum ya zauna yana tare da alwala, kamar yadda ya zo cikin Iqtida Siratul Mustaqim na Sheikhul Islam rahmatullahi alai, da fiye halitta yake cewa la yuhafiz ala alwudu illa mu'min. Babu wanda yake iya kiyaye alwala a rayuwarsa sai wanda yake mumin. Duk wanda yake iya zama da alwala ya kiyaye ta, ya zama yana da muhafaza akan alwala, fiyayyen halitta ya ce mumini ne. Mafhum? Tayyib. Wallahu ta'ala a'lam. حدثنا العباس بن محمد الدوري قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا فليح بن سليمان عن عثمان بن عبد الرحمن عن يعقوب بن أبي يعقوب عن أم المنذر قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه علي، ولنا دواليب متعلقة. قال: فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل وعلي معه يأكل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي: مه يا علي، فإنك ناقه. قال: فجلس علي والنبي صلى الله عليه وسلم يأكل. فقال: فجعلت له سلكا وشعيرا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي رضي الله عنه: من هذا فأصب، فإن هذا أوفق لك. Wannan hadisi ya zo daga Al-Abbas bin Muhammad Ad-Duri qala haddathana Yunus bin Muhammad, ya ce Yunus bin Muhammad ya ba mu labari, shi kuma ya ce Fulayh bin Sulaiman ya ba mu labari, an Uthman bin Abdurrahman, daga Uthman dan Abdurrahman, daga kuma Yaqub ibn Abi Yaqub, daga Ummul Munzir.
Ummul Munzir ita umma ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi